Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Babban kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ba shi da niyyar ƙarin farashin man fetur a watan da muke ciki. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci mutane da suke yin ta maza wajen tunkarar 'yan bindiga yayin da suka kai hari. Bayan harin sace ɗalibai sama da 20 'yan makarantar sakandare a jihar Niger, wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 10 tare da sace wasu 24. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da cin zarafin da aka yi wa wasu 'yan jarida. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 6 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. Babban kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ba shi da niyyar ƙarin farashin man fetur a ƙasar kamar yadda ake raɗe-raɗi. Mai magana da yawun kamfanin Dr. Kaniyal Obateru ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar yau a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce ana raɗe-raɗin ƙara farashin man a sakamakon tashin farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya, wanda ya musanta ƙarin farashin man fetur a Najeriya. Ya bayyana cewar ana ƙoƙarin samar da mafita don ganin an sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar. Za a zauna da 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki a harkar domin ganin an cimma matsaya a kai. Sannan ya buƙaci da a kafa kwamiti wanda zai tabbatar 'yan kasuwa ba su yi ƙarin farashin mai a ƙasar ba. Tuntuni ake tunanin za a ƙara farashin man fetur a Najeriya sakamakon tashin farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya. Gwamnatin jihar Niger ta ce ɗalibai da malamai da aka sace a jihar su 42 ne. Gwamnan jihar Abubakar Sani Bello ne ya bayyana hakan, ya ce ɗaliban da aka sace su 27 ne, sai malamai uku da mata da 'ya'yan malaman su 12. An yi garkuwa da ɗaliban makarantar sakandaren kwana ta Kagara a jihar Niger a daren Talatar da ta gabata. Sakamakon hakan gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun kwana a ƙananan hukumomin da ake fuskantar matsalar tsaro na jihar, kamar ƙananan hukumomin Shiroro, Rafi, Munya da kuma ƙaramar hukumar Mariga. A sakamakon hakan gwamnatin tarayya ta bayar da umarni ga jami'an tsaro don tabbatar da cewar an kuɓutar da ɗaliban da malaman da aka sace. A labaran da muke kawo muku na sace wasu matafiya a jihar Niger, wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda 'yan bindiga suka tsare matafiyan tare da neman kuɗin fansa kafin sakin su. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun sace mutane 24 tare da kashe wasu mutane 10 a yayin wani hari da suka kai ƙauyuka a jihar Niger. A daren Talatar da ta gabata ne dai 'yan bindigan suka shiga ƙauyukan har suka kashe mutane tare da awon gaba da wasu. Wani dagaci a garin mai suna Alhaji Mas'udu Abubakar ya ce mafi yawa daga cikin mutane 10 da aka kashe 'yan banga ne, kuma an kashe su ne a yayin da suka yi ƙoƙarin daƙile harin. An kai harin a ƙauyukan da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Rafi, wanda ke cikin ƙananan hukumomin da ake fuskantar matsalar tsaro a jihar. Tsawon awanni 3 'yan bindigar suka ɗauka a cikin garuruwan yayin da suka kai harin. A ranar Talatan ne dai aka sace ɗalibai a makarantar sakandaren kwana da ke Kagara a jihar Niger. Ko da yake fadar shugaban ƙasa ta sha alwashin kuɓutar da ɗaliban da malaman makarantar da aka sace, a yayin da aka shiga wata tattaunawa domin samo hanyar fitar da su.
Hukumar Hizba a jihar Kano ta karɓi ƙorafin wani magidanci da ya zargi ɗansa da sace masa katin cirar kuɗi na ATM. Malam Habibu ya zargi ɗansa da sace masa katin cirar kuɗi kuma aka cire naira 180,000 daga asusun da yake ajiya. Mutumin ya zargi ɗan nasa da haɗa kai da abokansa su huɗu suka ciri kuɗi sannan suka raba a tsakaninsu. Kwamandan hukumar Hizba a jihar Kano, Ustaz Harun Ibn Sina, ya shawarci iyaye da su dinga lura da mutanen da suke alaƙa da 'ya'yansu don rage mummunar ɗabi'ar. Ya ce ko a baya sai da aka taɓa samun ƙorafi irin wannan. A don haka ya shawarci iyaye da su dinga kaffa-kaffa a wannan wato da waɗanda suke mu'amala da 'ya'yansu don gudun afkawa ga makamancin haka. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku a hanyar sada zumunta, wato kafafenmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Za ku iya karanta labaranmu waɗanda muke rubutawa a yanar gizo a matashiya.com. Ko ku sanar da mu labari a yankinku ta hanyar kiran mu akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Ministan tsaro a Najeriya, Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya, ya buƙaci al'ummar Najeriya da su tsaya don yin faɗa da 'yan bindiga a yayin da suka kai hari ƙauyukansu. Ministan ya bayyana hakan ne a Abuja yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani a dangane da hare-haren 'yan bindiga. Ya ce al'amari na tsaro ba jami'an tsaro kaɗai ya shafa ba, ya shafi dukkanin al'ummar ƙasar. Ya ƙara da cewa a duk lokacin da 'yan bindiga suka kai hari ya kamata mutane su yi ta maza wajen daƙile harin. A cewar ministan, wasu lokutan 'yan bindigan na amfani da harsashi guda uku ne kacal. Kuma idan har mutane suka ɗauki shawarar tasa za a rage matsalar tsaron da ake fuskanta. A jihar Kano mun ji ra'ayoyin wasu daga cikin al'umma a dangane da shawarar. Ga kuma abin da suke cewa.
Abu ne da yake nuna kamar gwamnati ta gaza, mutane su tashi su kare kansu kenan, tunda yanzu ba mu da isassun masu tsaro da za su iya tsare mu. Inda dama sai ka tunkare su mana, amma in suka biyo ma ta gaba haka za ka haƙura kai ma ka nemi ta kanka.
Alhaji Lawan na Bogaji. A gaskiya zan tunkare su da addu'a da zabgegen carbina a cikin ɗaki a cikin bargo. To in na fita an zo an sheke ni, ni yanzu a na zan gano shi ministan tsaro. Idan na ga mutum a saman kwano na, ni sai in hige cikin ce oga ya abin da za a yi lafiya a tayi lafiya.
Idan ka ɗauki mataki ai kuma abin zai zama a ce ma Ka ɗauki action wanda ba daidai ba.
Ta yaya za mu tankari 'yan bindiga bayan ba mu da makamin da suke da shi? Idan har ministan tsaro zai san nawa ne harsashin da 'yan bindiga suke da shi, ya aka yi sani? In minista yana tunanin shi tsohon soja ne, yana da tunanin da yake da wani training na wani personnel na soja da zai iya kare kansa, to ni fa dan kasuwa ne ni. Gudu wani bai iya gudu ba. To ni abin da nake tunani kawai ministan tsaro ya haɗa wani kwamiti na wanda zai wa 'yan ƙasa training su fito su kare kansu. To in baka training ta yana kare kanka? Wannan ta gaskiya wai kenan.
To mu babban abin da muke so ma, in Allah da Allah ma ba zai kawo su ba. Mai gida, Allah ba zai kawo su ba ma. Mu babban abin da muke so kenan, Allah ya zauna da mu lafiya a ƙasar nan. Babban kare kanmu dai addu'a.
A Najeriya dai ana ci gaba da fuskantar matsalar tsaro ta hanyar garkuwa da mutane, wanda ya zama ruwan dare a jihohin kudu da arewa na ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Bayelsa ta kama wasu mutane huɗu bisa zargin kashe wani direba tare da siyar da motarsa. Tuna watan Disamban da shekarar da ta gabata, mutane hudun suka ɗauki direban domin ya kai su Fatakwal, daga Yenagoa a hanyar suka kashe shi. Da farko dai mutane hudun sun buƙaci direban ya tsaya domin su yi fitsari, a nan ne suka samu damar caka masa makami, bayan ya mutu suka jefar da gawarsa a cikin daji. Motar direban kuwa suka siyarwa da wani mai suna Clayton John. Bayan samun rahoton hakan, dakarun 'yan sanda a jihar sun lalubo gawar wanda aka tabbatar direban ya mutu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mike Okoli ya ce za su gurfanar da mutanen huɗu a gaban kuliya da zarar sun kammala bincike. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin da aka kai wa wasu 'yan jarida masu ɗauko rahotannin da suka shafi shugaban 'yan adawar ƙasar Bobi Wine. Sojoji da 'yan sanda a ƙasar Uganda ne suka daki 'yan jarida tare da raunata wasu da yawa. Hotuna da bidiyo sun nuna yadda jami'an tsaro suka daki 'yan jarida da sanduna. Sai dai gwamnatin ƙasar ta musanta yadda lamarin ya faru. Shugaban 'yan adawar ya mika koken ne a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. Jagoran adawar dai ya ƙi aminta da kayan zaɓen shugaban ƙasa wanda aka yi a kwanakin baya. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Masuda Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.